Akwai tambayoyi da dama waɗanda suke tambaya game da abin da ya shafi abincin Kirsimeti. Abincin Kirsimeti zance mafi inganci bai halatta ba, musamman abincin da yake dafaffe, sawa'un nama ne ko waninsa, duk abincin da aka girka aka dafa a ranar Kirsimeti bai halatta ba. Amma idan suka baka kayan marmari, ayaba, lemo, mangoro, wani abu daga cikin kayan marmari, wannan babu ne, kamar yadda aka samu asar daga Ummu na Aisha da wani cikin sahabbai sun nuna halaccin karɓa, amma duk abincin da dafa shi aka yi bai halatta ba. Ya wannan ba hujja ba ce. Cewa ta'amul ladina utul kitaba illal lakum, to shikenan kai ma sai kafa musu hujja da wannan cewa to idan suka dafa alade su ba mutum ya halatta su, saboda ta'amul ladina utul kitaba illal lakum ta'amukum illal lakum. Kaga ai ba zai yi da wannan ba. Abinda ake nufi ta'amul ladina utul kitaba illal lakum, wannan ana nufin wanda ba da alaka da addini. Amma duk abin da suka yanka dan zagawowar ranar haihuwar Annabi Isa, dan zagawowar sabuwar shekara, dukkan wani abin da yake da alaka da biki na addini, suka dafa suka yanka ko suka dafa suka gasa suka baka kaci, bai halatta ba. Wannan shi ake magana. Amma abinci na yau da gobe shi ne ake maganar ya halatta da abinci na yau da gobe. Da haka ya kamata mutane su riƙa bin ayoyi yadda suke, kan mutum ya jefa ayar Qur'ani kawai irin yadda ya ga dama. Don lokacin da ka ce aya kan tana nufin kaza, kana nufin kana ka wakilci Allah ne ko wajen bayanin zancen sa. Kaga ya kamata ka samu tabbas haka aya take ne, haka Ubangiji ke nufi. Wannan kuma yake cewa ya halatta mutum ya je ya yanka musu dabbar da fiɗa da menene su biya shi. In tana da alaka da ranar bikin su na addini bai halatta ba, amma ta ci na yau da gobe ya halatta ka yanka musu, ka feɗe musu su biya ka kuɗin ka. Ba a son kai tarayya da su cikin dukkan wani abin da yake da alaka da addini, tunda ka san saba Allah ne, kuma kai sai ka je ka taimaka. Allah kuma ya ce wa ta'awunu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awunu 'alal ismi wal 'udwan. Kuma wai wani abu da mutane suke wai shine, ah to ai mu idan mun ba su a ranar sallar mu suna karɓa. Me na ruwanka? Dan ka ba su sun karɓa su kai ba ruwan su ba su yi karɓa mu da sun yi karɓa sai sannan kai dan sun baka, dan ka ba su sun karɓa, wannan sai ya zama hujja idan sun baka karɓa. Kai kana buƙatan hujja a addinin sai kafin ka karɓa. Su kuma suna buƙatan wannan hujjar ne, ka sani ne addinin su in ya ce su karɓa, kai naka bai ce ka karɓa ba. Kaga ya kamata mu fahimci wannan. Ba wai abu ne ba da ake yi wai a sakamakon zaman duniya kai mun dole in yi maka. Kaga ya zama shirme kenan. Ko wani ya ce to ai idan mun gayyace su daura aure sukan zo ko da a masallaci ake, to ma in sun gayyace mu to sai mu je. Wannan ai ba magana ba ce. Su addinin su ya ba su dama bai ba su dama ba, kai wannan bai shafe ka ba. Amma kai addinin ka yayi maka izini, kaga wannan ita ce magana. Ka bincika a addinance addinin ka ya yarda kai, ba wai kana yi ba ne ba a madadin ramuwa. Yanzu idan addinin ka ya ce ka yi, ko da ba sa so za ka yi. Idan addinin ka ya ce kar ka yi, ko suna so ko ba za ka yi ba. Dan kai kana bin koyarwar addinin ka ne, ba wai abin da suka yi kama ka yi, abin da suka fasa kai ma ka fasa ba, haka ba ne. Idan mutum ya kirkiro kuka da gangan, shin ya halatta? Eh, ya koya kansa kuka. Akwai hadisin da ya nuna haka. Ku karanta Alqur'ani ku yi kuka. Idan kun kasa yin kuka din, ku yi kamar kuna kuka dan wani yayi. Manzo Allah ya faɗa wannan cikin hadisi. To wannan mutum kuma zai da kyakkyawan niyya dan hakan ya saba masa kuka. Wannan kaga ai su matsalar su shine ba ma sa sanin ma'anar. Su dai da suka zo suna sauraro suka ji limamin Makka yayi kuka, sai suka ga su ma ya kamata. Shi limamin Makka in yayi sallama aka ce me yasa kai kuka, zai faɗi tasirantuwa ne da yayi da aya da sauransu. Su kuma za su ce limamin Makka yayi kuka ma muka yi, amma ba mu san me yasa shi yayi ba. Bayani akan auren mutu'a, yan Shi'a suna cewa wai ya halatta hatta auren malaman sunna. A ƙarya suke yi. Auren mutu'a an halatta shi ne a farkon musulunci, amma kuma an haramta shi a ranar fatahu Makka. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim.
Kuma abin sha'awa shine hadisin da Ali bin Abi Talib yake, manzo Allah ce huwa haramun, huwa haramun, huwa haramun ila yawmil qiyamah. Auren mutu'a haramun ne, haramun ne, haramun ne har zuwa tashin kiyama. Saboda haka son zuciya ne su zo su abin nan, sai su kafa hujja in ma dai su ce da wani abin da ya tabbata amma a farkon musulunci kafin a soke. Kamar yanzu ne a tambaye mutum cewa idan mace za ta yi ta kaba za ta yi shekara guda, sai me hujjar kai kawo aya wallazina yatawaffawna minkum wa yadhuruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Sai mace to wannan aya da take magana an shafe, domin wata aya ta zo ta ce wallazina yatawaffawna minkum wa yadhuruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Aya da take magana akan wata 4 da kwana 10 shine lokacin ta kaba, ta soke wanda ta ce shekara ɗaya ce. Amma kaga ai tana nan tana cikin Alqur'ani. To haka shi a cikin su ɗauki abin da ai soke cikin addini sai su kawo shi, ko kuma abin da babu shi, ko su ɗauki wata aya sai mata mummunan fassara. Kamar sai su fassara fa mastamta'tum bihi minhunna fa atuhunna ujurahunna fariida. Abin da kuka yi tamattu'i tsakaninku da mata da shi to ku ba su ladan su. Sai suka ce a nan wurin kaga ba ɗaurin aure ake magana ba, mutu'a ake magana. Da haka idan kuka yi mutu'a kuka yi yarjejeniya, ki zo in yi mutu'a da ke awa 1, awa 3, kuma abin da zan baki na ladanki shine naira 500, 1000, shikenan ya halatta. Kaga ba bambanci tsakanin wannan da karuwa. A farkon musulunci an halatta wannan a daidai lokacin da sahabbai suka yi tafiya mai nisa nesa da iyalinsu saboda wani dalili ko na yaƙi ko na wani abu. Sai aka halatta musu garin da mutum ya je zai iya yin aure bisa ga sharaɗin cewa to amma tsawon kwana kaza ne, da kwanan ya wuce auren ya riga ya mutu. Da haka aka halatta musu wannan. Amma daga baya kuma aka soke wannan har zuwa tashin kiyama kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Kaga wani ba zai je ɗauko wancan kissa kuma ya zo kawo ta ba a halin. To idan suka samu suzzat minan nas, wato mutanen da ba sa bincike na ilimi ko ba sa tambayar malamai, sai su kawo musu wancan kissa na an taɓa yi, sai gashi ma a sunna ma an tabbatar akwai malaman sunna ma sun yadda. To amma malaman sunna da wace matsaya suka yadda? A matsayin abin da aka taɓa yi a farkon musulunci daga baya aka soke. Su kuma sai su kawo shi a matsayin tabbatar da shi a halin yanzu. Wanda a hakikanin gaskiya auren mutu'a illa ne ba kankanuwa ba. Domin kamar yadda na faɗa, bai bambanci tsakanin shi da karuwanci. Mutum ya aure mace tsawon kwana 1, ya aure mace tsawon kwana 3, ya aure mace tsawon kwana 5, tsawon awa 1. To idan ta yi ciki a wannan lokacin, zai iya yiwa ta yi ciki ko ba zai yi ba? Kaga baya da wani responsibility da ɗaukan da. Akwai shirme da yawa sosai sosai a cikin siyasi. Allah zai rufa mana asiri. Ba wai maganar bai halatta ko ya halatta. Saki uku a kalma ɗaya, mutum ya saki matarsa saki uku. Ba wai ana maganar halacci ko rashin halacci ba ne ba. Ana magana ce guda biyu. Farko, shin ya halatta mutum ya haka ko bai halatta ba? Bai halatta ya haka ba. To bai halatta ba amma yayi, sakin ya yi ko bai yi ba? Sannan in ya yi, saki ɗaya ne ko saki uku ne? Kaga kalmar bai halatta ba daban. Kalmar kuma in an yi sakin ya yi ko bai yi ba ita ma kuma daban. A nan yana ɗaya daga cikin abin da ke kira sakin bid'a, mutum ya ce ya saki matarsa saki uku lokaci guda, ba saki ne na sunna ba. Mai saki bisa ga tsarin sunna saki ɗaya yake. To amma idan ya ce ya saki saki uku fa, tabbas saki ya tabbata. To amma zance mafi inganci saki ɗaya ne ba saki uku ba, in dai a lokaci guda ne. Ya ce da ita na sake ki, na sake ki, na sake ki, sunan shi ɗaya. Ya ce da ita na sake ki saki uku, sunansa ɗaya. Ina ba za mu fahimta. Wani na magana akan ya je sayar kujeran aikin haji, to kuma amma an riga an rufe, to amma akwai irin waɗanda suke samu na gwamnati. Ya samu kujerar zai je, amma sai ya ce idan yana so shi zai sayar masa. Ya halatta ya saya, ya halatta ka saya mana. To amma kuma wanda aka ba wakilcin sayar da kujerar ya ce sai an ƙara masa dan wani abu kai, sai ka ƙara masa ka tafi aikin hajjin ka. Kamar yadda ya bayyana a fili, wasu daga cikin yan uwan musulmai suna haɗa kai da turawa suna yaƙar ƴan uwansu musulmai saboda wani abin duniya da suke samu. Shin wannan za mu iya kiran su munafikai kai tsaye, kuma ya halatta mu haɗa su da turawa mu yaƙe su? Dukan wanda ya haɗa kai da kafirai kan aka yaƙi musulmai ai munafiki, dan baya da wani uzuri da zai haɗa musulmi.
Ya zo ya haɗa kai da kafirai a yaƙi addinin musulunci. Wannan munafiki ne, ko ya yi da'awar musulunci ma ƙarya yake. Ga ta nan ire-iren su irin karnukan farautan turawa da aka zo aka ɗora a gwamnatin Afghanistan da kuma gwamnatin Iraki ta riƙon ƙwarya, duk irin waɗannan ne. Ma'ana su da kansu suka bayar da lasisi a rusa masallatai, a kashe mutane, a yaƙi gidajensu, a rurrusa su, a yi musu duk cin mutuncin da ake. Kuma kun san wani abu, wato scandal ɗin da aka samu na kurkukun Abu Ghraib a Iraki da wanda aka samu na Guantanamo, aka yi ta yaɗawa ga irin cin mutuncin da Amerikawa suke wa mutane a duniya. Wanda ake fa a waɗansu ƙasashe na Larabawa ya fi wannan bala'i. Wallahi ya fi wannan masifa. Akwai nau'in azabar da sai dai turawan su koya a wajen Larabawa, musamman wanda suke da mulki irin na mulukiya da kuma masu dimokuraɗiyyar ƙarya. Kawai bambancin su shine wannan ya ƙyale kansa da rawani da babbar riga irin ta limamai, yana mulki a matsayin sarki. Wancan kuma ya cire, ya yi kodi, ya yi zanzaro, ya makala tsumma da sunan dimokuraɗiyya. Amma dimokuraɗiyyar ƙarya irin su Mubarak, kaga dimokuraɗiyyar ƙarya ce a irin su Tunisia, a irin su Algeria, a irin su Egypt, duk demokarasi ce ta ƙarya. Yanzu duk wanda yake da shekaru 20 a duniya ya tashi Mubarak ne yake shugaban ƙasa har yanzu. Daidai lokacin da Amerika ta canza shugaban ƙasa cikin shekara 20 ɗin nan sau nawa? Kusan sau biyar. Carter ya tafi, Ronald Reagan ya tafi, Bush ya zo ya tafi, Clinton ya zo ya tafi, sannan ga Bush yana yin na ɗaya zai na biyu ya tafi. Alal aƙalla sau biyar cikin shekara 20. To amma duk daga a cikin wannan lokacin da aka canza guda biyar ɗin nan, har yanzu Mubarak ne yake shugaban ƙasa tun daga 1978 zuwa yanzu. Amma kuma yadda demokradiyya ce. Dama su ba ya zaɓe ake na fisabilillah. Lokacin da suka ɗiba in yayi sai a ce to a tuntuɓi jama'ar ƙasa a ci gaba ko a bari, ta zarce ko ta tsaya. Sai ku fito ku je ku yi, kafin ku fito din su sun riga sun tabbatar da zuwan su. Sai ga 99.9% sun ce a ci gaba. Dugo ɗaya ne kawai suka ce ba sai tafi a tsaya. To kaga ya riga a ci gaba ke. Kaga dimokuraɗiyyar ƙarya kenan. Irin da ake a Egypt da sauran ƙasashe na Laraba ƙarya take yi. To sai ka samu cewa azabar da take wa mutane ba kankanuwa wace. A hakikanin gaskiya duk wanda zai haɗa kai da arna a yaƙi musulmi da shi cikakken munafiki ne. An tashi yaƙa za a haɗa su da kafiran a yaƙe su. Babu wani dalili da za ka saurara masa, dai shi in ka saurara masa shi zai kashe ka. In ka saurara masa shi zai kashe ka. Ka duba irin ta'addancin da Amerika ta yi a Fallujah. Da gangan Amerika ta yi abin da ta yi a Fallujah saboda wuri ne da an riga an san shi yana da yan addini masu riko da addini. Madinatul Masajid ake kiran Fallujah. Saboda a cikin dukkan ƙasar Iraki babu yankin da yake da riko da addini irin yankin Diyala, wanda Diyala ya ƙunshi garin Fallujah, ya ƙunshi garin Ramadi da Kalawiya da sauransu. Yanki ne na mutane masu riko da addini kuma Ahlus sunna. Da haka sai su waɗancan 'yan barandan Amerika da aka kawo suke ganin cewa na farko dai shi'a sun goyi bayan su 100%. Sistani, Ayatollah Sistani yana tare da Amerika 100% ko ja babu. To saboda haka sai suke ganin cewa matuƙar akwai wannan yankin na sunna masu ƙarfi ba inda za a kafa wata gwamnati da za ta yi tasiri a Iraki. To ya za a yaƙe su a karkashe su? Kaga yanzu abin da suke kuma bayan duk ta'addancin da suka yi a Fallujah, yanzu kuma suna bin malamai ne masu tasiri ake musu ɗauke da ɗaya a kashe. Jiya ma an kashe wani a cikin gidansa. Daga cikin council na ulama waɗanda suke malaman sunna wanda ƙasar, wanda su ne suke opposing din ci gaba da mamayar Amerika a Iraki da kuma ƙoƙarin yin zaɓe da ake son za a yi. Ina ake bin su daidai ana karkacewa. To amma abin da suka manta shine wato zai musu wahala su zauna a Iraki cikin kwanciyar hankali. Zai musu wahala ƙwarai da gaske. Maganar da ake ɗin nan har yanzu Fallujah ɗin nan fa rabin garin da yake hannunsu, rabi baya hannunsu. Har yanzu yaki yake a Fallujah. To amma suna ƙoƙarin, suna ganin ba martaba Amerika ba ne ba su ci gaba da ba da labarin ana yaki a Fallujah. Garin da yake duk gaba ɗaya mil 4 ne faɗinsa. An zo an turo sojoji 15,000, sojojin Amerika kenan, banda sojojin Iraki da suke mara musu baya. Ga sojan sama, ga na ƙasa, ga tankokin yaƙi. A ce garin da yake mil 4 har yanzu sun kasa kama shi, abun kunya ne a ci gaba da ba da labaran. To suna da makirci irin wannan, dan yaƙin da Amerika take yi tana yi da kuɗi, tana yi da makami, tana yi da kafar watsa labarai. Sannan kuma tana yi da makirci na 'yan leƙen asiri.
Za ku yi ta jin an ce ai an kama direbobi waɗanda suke ɗauka, suke jan motoci da suke kawo abinci, an yi garkuwa da su. To dukkan su waɗannan direbobin yawanci yan leƙen asiri ne. Amma sai Amerika ta kan amfani da wannan, to dan me za a zo ana kashe civilian, dan me za a ga kashe fararen hula? Kuma ƙarya ne, ba wani farar hula. Dukkan su ko da yan leƙen asiri ko kuma masu yaɗa Kiristiyaniti, duk yawancin su. A'a, ko wanda direban da suka zo din ana ganin direba ne, direba ne, direba ne, a ƙyale shi ya shiga nan, ya shiga nan gurin, aka zo ana taro na malamai, kuma shi musulmi ne ma ya zo ya shiga. Amma a jikinsa aka samu na'urar da duk abin da ake tattaunawa a wajen tana bayar da saƙonni zuwa kilomita 50, ana yin rikodin ɗin duk abin da ake tattaunawa a cikin agogonsa. Irin waɗannan duk suna nan. Saboda haka za a yi sai propaganda tana ai waɗannan ƴan ta'adda ne sun kama fararen hula suna kashewa. To su Amerika baƙaƙen hula suka kashe. A zancen banza, su da suke kashe mata da yara ƙanana, mutanen da babu ma abin nan, babu makami a hannun suke kashewa. To amma kaga yadda Allah madaukakin sarki ta nuna musu kaskancin, kullum sai an kashe ba Amerika, every 24 hours sai an kashe ba Amerika. Magana ce ta nawa aka kashe, amma ba magana ce ta wai ba a kashe ba. Ba a maganar an kashe ko ba a kashe ba, sai dai a tambaya nawa aka kashe. Wannan shine abin da ake ciki. Kuma kun ga harin da aka yi duka yan kwanaki baya da suka wuce, wanda Amerika ta yi maza carab dan saboda makircinta, ta ce an kai mata hari an kashe mutum 22. Amma su yan gwagwarmaya a website ɗinsu a cikin intanet sun ce sun kashe mutum 160. Kuma Amerika tana ƙoƙarin ta ce ai wani wai wanda ya yi tayar da bam ɗin wai shigar sojojin Iraki ya yi ya sanya makamai a jikinsa ya je ya fasa wannan makama a kansu, kuma ƙarya ne, rokoki ne aka jeho. Su suna ganin a ce an kawo Amerika hari da rokoki daga nesa, ina su ƴan gwagwarmaya suka samu wannan technology? Ba sa son su tabbatar musu da wannan falalar, duk makirci ne na Amerika. Su kuma sai suka kawo abin cikakke a website ɗinsu da hotuna da komai. To kaga wannan na nuna wato za a daɗe ana yi, za a daɗe ana yi. Wato Amerika yaƙin da take ne wato ba kankanin yaki na farko sun yadda su yaki da kuɗi ko nawa ne, yaki da kafar watsa labarai, yaki da soja. Hakikanin gaskiya azzalumar ƙasa ce, kuma za a daɗe ana yi kafin a karya ta. Don ba wai dan ba ta cancanta a karya ta ba, kamar yadda Abbas Mahmud al-Aqqad ke cewa ne, wa rubbama yakunu al-batilu ahlan lil hazima lakin la yajidu man huwa yastahiqu al-intisar alayhi. Yace duk inda ƙarya take, dukkan sharuɗa na ta karya dama suna tattare da ita, sai dai kawai waye cancanta ya ci nasara a kanta, waye yake da cancanta ya ci nasara a kanta shi aka rasa. Da an samu wanda ya cancanta ya ci nasara a kanta za ta yi mai. To amma idan ba a samu wanda ya cancanta ya ci nasara a kanta ba, za ta ci gaba da zama. Yasa addu'o'i da dama da zaka yi mutum ya Allah karya America, Allah ruguza America, addu'a ce wannan tana da kyau ƙwarai da gaske. Idan America ta rushe a yau, waye zai mai gurbin ta a duniyance? Saudiya. Kun san idan yau ba America, magana ce ko ta Ingila ko ta Faransa ko ta Rasha ko ta China. Haka in yau ba China, magana ce ko ta Faransa ko ta Rasha ko ta Ingila ko ta India. In yau babu wancan, ma'ana sai an yi wajen ɗoriya nawa kafin ka kawo wata ƙasa ta musulmi ɗaya da zaka ce kila tana da wani nau'i na cancanta. Cancanta ta fuskar tattalin arziki, cancanta ta ilimin addini, ta ilimin zamani, cancanta ta shiri na cin gashin kai na siyasa da zamantakewar jama'a. Wata ƙasa ta musulmi take da wannan cancantar rayuwa a duniya? Ko shakka babu akwai musulmi a matsayin mu na ɗaiɗaiku. Za a iya samun su zarata a ko'ina kuma a kowane fanni na rayuwa, 'yan bokon musulmi, 'yan arabiyyan musulmi, masu sana'ar musulmi. Amma ina shugabanci ɗaya da zai tattara maka su a ƙarƙashin sa don su zama al'umma da za ta kalubalanci zaluncin duniya? Shi aka rasa. To kaga za a daɗe ana yi. Za a daɗe ana yi. Yanzu nan gurin komai cancanta da kake da shi a matsayinka na musulmi a daidai lokacin siyasar wannan ta wannan mulkin da ake cikin yanzu, baka cikin waɗanda ƙasa za ta yi takakun kafin ka dan kai musulmi ne, za ka ba za ta yi kawo da kai ba. Ko ba haka ba? Dole ta ɗauki adalci fifita a kanka. Kaga musulmi babu shugabancin ta. Duk gaba ɗaya yanzu mun riga mun rikice a matakin na duniya da matakin mu cikin ƙasa. Matakin cikin ƙasa mun riga mun rikice. Tunda da haka ga cewa mutanen mu duk sun yarda cewa ba mu da cancanta, wai ba ma shugabancin Najeriya ba, wannan dama ba a maganar sa. Hatta shugabancin Arewa Consultative Forum ba mu da cancanta, sai an samu wani wani ko ya kuma ga wani ko kuma wani ya Sunday Awoniyi ko wani, so sai an samu waɗannan sannan. Ma'ana dukkan mu ko Ba wani ɗan Kano, ba wani ɗan Sokoto, ba wani ɗan Borno, ba wani ɗan Bauchi, ɗan Jigawa, ɗan Zamfara, ɗan ina ne da ya cancanta ya riƙe wannan, duk mun sallama ba na ka san mun zama shi. Mun zama urhukatan nasu fil alam, ababan a kalle mu a yi mana dariya. Saboda me? Saboda ba mu da shugabanci. Muna da ɗaiɗaikun mutane a ƙasa, muna da ƙarfi, amma ƙarfin a tarwatse yake, ba a haɗe yake wuri guda ba. Muna da tsuntsiyar da za a haɗa ta a yi tara, amma so ake a samu wanda zai haɗa ta wuri guda ya ɗaure ta dan a riƙe a yi tare da ita. Wannan shine abin da ake faman a samu. Kuma galibi shugabanci yawanci ba tsawa ake a ɗakin taro a naɗa ba. A'a, mutum ne zai bayyana kansa a fili ta fuskar ayyukansa har mutane su ji wane ya cancanta ya zama shugaba. Ina fata mu lokacin marigayi ta Abubakar Mahmudu Gumi, dan Allah waye taron da aka naɗa shi? Amma dukkan Ahlus sunna suna jin suna da wala'i gare su, da na birni da na ƙauye. Har in sun yi rigima kan dan wani masallaci a ƙauye ko a wata unguwa, ganin suke ba wanda ya kamata ya warware masa wannan matsala sai wa? Sai shi. Sun gwammace su tashi suka zo su yi sulhun sassa, amma ai ba shi shilanta kansa bai ce gani kaza. A sai shugabanci siffofi ne. To waɗannan siffofin su ake so a samu ko cikin 'yan siyasar mu, ko cikin malaman mu, ko cikin sarakunan, kuma su aka nema aka rasa. Shi yasa muka zama kaskantattu a gaban idan abokan adawa. Allah ya rufa mana asiri. Ina ga sai mu takaita a haka, kuma ina kyautata zaton daga yau za mu rufe wannan.